Idan kuna so Allah ya sa muku albarka, idan kuna so rayuwarku ta yi kyau, Allah ya buɗa maka ƙofar ta arziki, ka yi daraja, ka yi rayuwa ta mutunci, Allah ya tsare ka, ya tsare mutuncin ka, ya tsare rayuwarka. Idan kana buƙatar wannan, je ka samu uwa da uba, yi musu biyayya. Idan akwai kuskuren da ka musu, nemi gafararsu, lallaba, kwantar da kanka, yi musu biyayya har su ce Allah ya maka albarka. Da babanka ya ce Allah ya maka albarka, an gama. Da tsohuwa ta ce ɗan Ladi Allah ya maka albarka, an gama. Ita mahaifiya idan za ta maka addu'a, ba ta da bukatan sai ta ja Ayatul Kursiyu, ba ta da bukatan sai ta yi salati 10 ga Annabi, ba ta da bukatan sai ta ja Alam Nasharaha. Da ta ce ɗan Ladi Allah ya maka albarka, an gama, Allah ya karɓa. Da ta ce ɗan Ladi Allah wadaranka, ka shiga uku, ka shiga bala'i. Ya ku bayin Allah, ku saurara ku ji. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana jarirai guda uku, waɗannan jarirai guda uku sun yi magana tun suna jarirai. A cikin jariran nan guda uku, sai Annabi ya faɗi wani jariri da ya magana tun yana jariri. Wani jariri ne wannan? Shine Sahibu Juraijin. Wane ne Sahibu Juraijin? An yi wani babban malami a cikin Bani Isra'il. Wannan malami ana kiransa Juraij. Wannan babban malami da ya ga gari ya lalace, saban Allah ya yi yawa, sai ya fita daga cikin al'umma, sai ya koma bayan gari, ya gina masallaci. Masallacin bene ne, ƙasa ɗaki, sama masallaci. Ya tare cikin masallaci, banda ibada ba abin da yake wa Allah madaukakin sarki. Allahu akbar. Ran nan sai ga mahaifiyarsa ta zo tana so ta yi magana da shi daga ƙasa, shi yana sama. Ta ƙwala masa kira, ta ce Juraiju. Ashe sallah yake a wannan lokaci. Juraiju! A cikin ransa yana cewa ya Rab, ummi wa salati, ya Allah, ga uwata na kira na, gashi ina yin sallah. Sai ya ga tun da gaban Allah yake, bari ya ci gaba da sallah. Washe gari ta dawo, ta sake samu yana sallah. Juraiju! Ya ci gaba da sallah. Washe gari na uku ta dawo, ta samu yana sallah. Juraiju! Ya ci gaba da sallah. Ashe ranta ya ɓaci, sai ta yi addu'a, ta ce ya Allah, ga ɗana na kira shi ya ƙi ansa, yana ji na, ya Allah kada ka kashe shi sai ka haɗa fuskarsa da matan banza. Tana yin wannan addu'a, ashe Allah ya karɓa. Kawai sai aka samu wata karuwa a cikin garin, sai ta ce wai shi wancan malami da ya koma bayan gari, wai shi mai tsoron Allah, to billahi lazi sai na halakar da shi. Wannan karuwa sai ta sha ado, ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbada kumatu, ga jalebe, ga hawayen masoyi, sai ta kashe ɗauri, sai ta nufi masallaci. Idan an ce ina za ki je, ta ce masallaci. Wajen wa? Ta ce wajen saurayina. Waye saurayin naki? Ta ce wancan malamin. Wancan malamin mai tsoron Allah. Ta tuntsire da dariya, ta ce lalle ya gama da ku haka kuka ɗauke shi. Kamin a haka labari ya fara yaɗuwa a cikin gari cewa malamin nan manemin mata ne. Dama kuma al'umma ba abin da suke jira kamar malami ya yi kuskure. To ranar zaka ji hukunci ba da uzuri a daidai wannan lokaci. Me yake faruwa? Ashe matar in ta je, akwai wani mai kiwon tumaki da yake bacci a ɗakin da ke ƙarƙashin masallacin, wajensa take zuwa sai ya zina da ita. A kwana a tashi, wannan mata sai ta yi ciki. Tana haihuwa, aka ce karuwa ta haihu. Aka kamo ta, aka zo da ita gaban sarki. Waye miki ciki? Ta ce ustaz. Wani ustaz? Ustaz Juraiju na masallaci. Juraiju yana sallah, sai dai ya ji ana ruguza masallacin a ƙasa. Da suka yi mai dukan tsiya suka ruguza masallacin, aka ɗauko shi jina-jina, aka kawo shi gaban sarki, ya suma a daidai wannan lokaci. Can ya farfado, yana farfadowa ya ce laifin mai nai? Fadawa suka ce mai martaba bai bugu ba, a ƙara ba shi kashi. Za a fara dukan sai ce a dakata, wallahi bai san laifin da ya ba. Aka kira wannan mata, ta zo da jariri, aka ce ya aka kai wa wannan matar ciki har ta haihu? Nan take Juraiju sai ya gane ya fada cikin jarabawa. Bawan Allah na ƙwarai, duk sanda ya fada cikin jarabawa, to kamin ya tuna komai sai ya fara tuna laifin me yawa Allah. Me zai fara tunawa? Laifin me yawa Allah. Sai ya gane akwai laifin da yawa Allah ya sa Allah ya jarraba shi.
Yayye ya tuno, sai ya tuna uwarsa ta kira shi yana sallah bai ansa ba. Sai ya ce a je a kira masa mahaifiyarsa. Nan take aka je aka zo da ita. Ta gan shi ta fashe da kuka, ta ce, "Suwa suka yi maka haka?" Ya ce, "Karki damu, kin zo kin kira ni ban ansa ba." Ta ce, "Ƙwarai." Ya ce, "To don Allah ki yafe mun, sallah nake yi a daidai wannan lokaci." Ta ce, "Sallah kake yi?" Ya ce, "Ƙwarai." Ta ce, "Ai na ɗauka haka da kake ansawa har na yi fushi na maka bakar addu'a, amma Allah ya gafarta maka, na yafe maka." Tana cewa ta yafe masa. Nan take Juraij ya ce a zo da wannan jariri. Aka ɗauko jariri aka zo da shi. Ana kawo jariri, wannan baiwar Allah, nan take Juraij sai ya sa yatsa ya zunguri cikin jaririn. Yana zungura cikin jaririn, sai ya tambayi jaririn ya ce, "Ya gulam, man abu? Ya kai yaro, wane ne babanka?" Kun san abin da zai baku mamaki? Nan take sai ga jaririn ya buɗe baki ya yi magana. Buɗe bakin jariri sai ya ce, "Abi ra'il ganam." Ya ce, "Mai kiwon tumaki da ke bacci ƙarƙashin masallacinka shine mahaifina." To daga nan kuma hankali ya tashi. Suka ce, "Za mu sake gina maka masallacinka da zinari." Ya ce, "Ba na buƙata, ku gina mun shi na ƙasa kamar yadda kuka ruguza shi." Ku kalli yadda uwa ta yi addu'a a kan ɗa saboda ta fusata. Nan take sai ga ijaba ta sauka, ya fada cikin bala'i. Kar ka kuskura mahaifiyarka ta yi maka mummunar addu'a. Kar ka kuskura mahaifinka ya maka mummunar addu'a. Yi ƙoƙari ka kyautata masa.